Ƙarshe, a yi haƙuri, abin minti 5, na ga 8:30. Na san lokacin sallah ya riga ya wuce, amma a yi haƙuri. ‘Yan uwa, akwai abubuwa suna ta faruwa wanda ko shakka babu ƙasa ta fara ɗaukan zafi. Ko shakka ba wanda yake jira a gaya masa, ƙasa ta fara, ma'ana Najeriya ta ɗau zafi. Kuma mutane sai lallai sai an kai zuciya nesa a wasu ɓangarori. Na farko kenan. Na biyu kuma, duk wanda yake da ilimi da hankali da hangen nesa, sai ilimi da hangen nesa ya masa amfani a wannan lokaci. Domin in ba haka ba, ko dai ka sa kanka a matsala, ko kuma ku taru gungun ku sa kanku a matsala, ko ku sa ƙasar ku a matsala, ko ku sa local government ɗinku a matsala, ko ku sa duk inda za ku sa a damuwa. Duk wanda yake kallon abin da ke faruwa, musamman daga wata ɗaya zuwa kwana 3 da suka wuce, zuwa sati ɗaya zuwa yau, zaka ga abubuwa duk suna zama abubuwan ma da ana zargin haka ne ko ba haka bane, komai yana ƙara fitowa fili, musamman abin da ya shafi harkan siyasa da 'yan siyasa, ko siyasa da masu siyasa ɗin. Wato duk wanda ya kalla, idan kana da tunani, zaka ga ko mutane sun ƙi ko sun so, musamman musulmai, wato an zo daidai wata gaba da ni a iya fahimta ta ana so za a yi beating intelligence nasu. Idan na ce ana so za a yi beating intelligence na musulmai, ba za ka wannan fahimta ta ne, amma ban sani ba ko wani ma shi ma ya gane haka. Abin da ke faruwa shine, akwai waɗansu cikin malamai, akwai musamman Malam Sani Yahaya Jingir, buga misali da shi. Ai kaga zaka ga kullun ya tashi magana zai ce Muslim Muslim, haka ne? Da Allah, tun lokacin da aka zaɓi wannan gwamnatin zuwa yanzu, da Allah majoratin musulmai, dan Allah sun ji daɗin gwamnatin nan? Ba mu ji daɗi ba ko? Kuma majoratin musulmai sun gama shiryawa akan in aka zo lokacin zaɓe, idan aka samu gangariyar ɗan takara, kai ko ba a samu gangariya ba, ba dai wannan gwamnatin ba, sun shirya za su kada ita. Haka ne ko ba haka ba? To a fahimta ta sai na ga tunda an gane musulmai sun gama tafiya, wannan gwamnatin sun gama sallamarta, to sai aka ƙara calculation, sai aka ƙara maimaita Muslim Muslim ticket ɗin. To amma suna da tabbas duk da sun maimaita ba dole ba ne a zaɓe su, suna da tabbas ɗin wannan. To sai a yanzu ake yin wani abu, sai ake amfani da ƙungiyar CAN da waɗansu daga cikin fasto fasto. Idan waɗansu daga cikin malaman musulunci waɗanda su har a ransu mun kyautata musu zato, in suka ce Muslim Muslim, su har a ransu su suna ganin musulunci kuɗin suke tallatawa, mu bar su a haka, ko kun gane ai. To su kuma waɗancan na ɓangaren Kiristanci, na ɓangaren CAN, su kuma sai su zo su dinga faɗar munanan maganganu kan musulunci, wani ma cikin su ya zagi annabi. Yanzu kun fahimci lissafin? Yanzu su malaman musulunci yanzu an ce musu za a maimaita Muslim Muslim, wasu cikin su duk sun yarda, suna kuma tallata gwamnatin haka. Su kuma waɗannan, su kuma yanzu su kuma sai na fahimci cewa kamar ana son a yi amfani da su a beating intelligence ɗinmu. Idan ku kuka ce Muslim Muslim, su kuma sai su zagi musulunci, su zagi annabi. To kun san abin da nake tsammani zai zama beating intelligence? Ko musulmai sai ku ce, "Okay, ashe kiristoci daman an ce Muslim Muslim haushi suke ji, to bara sai mun yi." Ni wallahi wannan haka kuma ina zaune nace, ah, wannan wani irin rainin wayo ne ake so a yi mutane? Kun fahimci me nake nufi ai? Su wasu daga cikin malaman musulunci za su fito su ka kaddara, ni wallahi na kyautata musu zaton cewa wallahi da gaske, wallahi Allah su har ransu, shi yasa na fara faɗa tun farko, su malaman musuluncin ba na ce wai su an haɗa baki da su bane, a'a. Abin da yasa su waɗancan su kuma wallahi a cikin su akwai waɗanda sun san ƙarya suke yi. Kusan dalilin da yasa na ce su waɗancan ɓangaren da ba musulmi ba na ce ƙarya suke yi, saboda gwamnatin nan sanda aka kafa ta, mu ne muka zo muka yi Muslim Muslim ɗin haka ne mu muka tallata. Da aka zo aka kafa gwamnatin, dan Allah zuwa yanzu garurukanmu na musulmai zalla me muka karu da shi a gwamnati? Ku ce mun wahala da kashe-kashe da ake ba a daina ba, haka ne? Manya-manyan da aka zaɓa namu waɗanda aka ba su mukamai cikin wannan gwamnatin, ku kaddara mu ma ba sa mana abin da ya kamata, da Allah duk ba an sutale su ba? Musamman ɓangaren tsaro da ɓangaren economy, ɓangaren tattalin arziki kenan, ɓangaren da kuɗi ke shigowa, ba mu da wani babba a wurin, duka su suke da mutane a wurin. Dan Allah, inda gaske suke sun tsani Muslim Muslim har ransu yadda suke faɗa wannan, in ba amfani ake da su ba, sun raina mu, suna so su beating intelligence ɗin musulmai. In ba munafukai bane waɗansu a cikin su, mutanensu da suke cikin gwamnatin su sa su su fita man. Bari in gaya muku, wallahi duk wanda yake cikin wannan gwamnatin.
Daga kan wanda suke ɓangaren tsaro wanda ba musulmi ba zuwa ɓangaren tattalin arziki, duk wanda waɗannan fasto fasto ɗin suke son ya ajiye mukamin nan, wallahi zai ajiye, domin sun fi mutanen mu biyayya ga waɗannan fasto faston. Ministan tsaro fa, babban ministan tsaro fa nasu ne, Christopher Musa ne, ko namu ne? Shugaban director DSS, shugaban DSS nasu ne fa, ko namu ne? National Security Advisor 2, mai ba da wa shugaban ƙasa shawara ɓangaren tsaro na biyu, ba Nuhu Ribadu ba, nasu ne, ko ba haka ba ne? Akwai wata hukumar shige da fice da bayanan sirri, hukuma ce wadda Ahmadu Rufa'i ya riƙe da, nasu ne akai. NIA, Allah saka maka da alkhairi. Shugaban Chief of Defense Staff nasu ne, shugaban jami'an tsaro gaba ɗaya, shugaban rundunar tsaro nasu ne ba. Kun gane ai? Waɗannan fa gaba ɗaya waɗanda su za su mutsuka a bisu a ɓangaren tsaro fa gaba ɗaya nasu ne. Babu guda ɗaya da mutanen nan saboda tsabar ƙin gwamnatin Muslim Muslim suka ce mai fita, sauka. Da za su bai da mu yan iska, ba mu san abin da muke yi ba. Ku fahimci lissafin. Idan ka dawo ɓangaren tattalin arziki, gwamnan babban banki nasu ne. Shugaban EFCC mai kamo waɗanda suka ci kuɗin Najeriya ɗan uwansu ne, nasu ne. Kun gane? Ministan kuɗi, ka san dai kuɗi ko? Nasu ne. Ciyaman na NNPC nasu ne. Shugaban custom kenan ɓangaren Port Authority nasu ne. INEC nasu ne. Ba zaɓe nake magana ba, ɓangaren kuɗi nake magana. In ma a'a, ai na sa custom ne, ba jami'an tsaro nake abin nan ba. Wannan in ana magana custom a ɓangaren jami'an tsaro, in ka ce custom, ka rufe ƙofa magana kuɗi a wurin. Dan duk wanda ya samu aiki a ɓangaren custom, ko ƙaramin ma'aikaci ne, an kai shi guri mai kyau, kafin ka ankara ya sai unguwar su gaba ɗaya, ba haka ba ne ba? To a taƙaice fa, daga ɓangaren tsaro zuwa ɓangaren tattalin arziki, duka waɗannan manyan mutanen gaba ɗaya ba musulmai ba ne, kiristoci ne. Amma wai a haka wai ƙungiyar kan sai ta fito ta dinga cewa wai ta barranta, ba ruwanta da Muslim Muslim ticket, kaza kaza, ƙarya ne. Wasu a cikin mabiyansu su dinga fitowa suna zagin musulunci, suna zagin annabi da a cikin gwamnatin duka. Ai shine nake faɗa yanzu. Ku duba ku gani ba. Yanzu akwai wani abu da yake faruwa a Plateau ɗin nan. Wace ƙungiya ce wannan ta Plateau? Wace ma'aikata ce wannan? Ba shi ba, ba wannan ba, ba Ezekiel ba. Akwai a cikin Plateau a yanzu haka akwai wata ma'aikata ta mecece? National Veterinary Institute ko wata makaranta ce fa, sama da shekara 20 ko sama da haka aka buɗe wannan makarantar, 35 ko ina jin mutanen su suke ta riƙe shugabanci. Bana a wannan lokacin sai aka bawa musulmi, Bahaushe ko dai kurun ka ce musulmi, aka ba musulmi. Suna nan suna zanga-zanga, suna cewa ba su yadda ba, an ba musulmi, ba za su yadda ba. Ka duba ma'aikata ɗaya a Plateau, ba Najeriya ba, ba a Abuja ba. Kuma wai a haka, ai a misali, ai abin da manya-manyan mukamai irin wanda na lissafa ai bai kai waccan makarantar ba. Amma waccan makarantar da take a Plateau, duk da ta federal government ce, an ba wa musulmi guda ɗaya. Kuma sai da aka yi taro, aka yi kwamiti kwamiti kwamiti, suka ce ya cancanta a bashi, da waɗanda suke musulmai da waɗanda ba musulmai ba, kowa ya apply ya nema, shi ya ci. Yanzu aka wayi gari aka ce kuma wai dan an danka masa, yanzu sun fito suna zanga-zanga, suna kwanciya a ƙasa, ba su yadda ba. Duba ku gani, waɗanda suka ce gwamnatin gwamnati ce ta musulmai, gwamnati ta 'yan ta'adda, amma sun kankame mukaman cikin gwamnatin, sun ƙi saki. Sannan a gefe ɗaya in wani ya ce Muslim Muslim, sai su zo sai su zagi musulunci, sai su zagi annabi, domin akwai waɗanda sun zagi annabi a cikinsu, na gan su. Kuma abin da ya samu magana a kansu ba, na ƙi yin magana ne, na gama magana kan irin waɗannan. Sai dai duk ranar da Allah ya sa dubu ta cika, wallahi kamar yadda muka faɗa, duk wanda ya zagi annabi sai mun danne shi mun yanka shi, sai dai mun yanka shi mun wa kashe. Na rantse da Allah sai mun danne shi mun yanka. Wannan magana tana nan. Shi yasa akwai waɗanda har daga cikin nan unguwar akwai waɗanda suka dinga rubuta mu a comment section suna tambaya ta wai in faɗa musu wai da nake cewa duk wanda ya zagi annabi hukuncin kisa. Musulmai fa, wasu fa a masallacin nan fa akwai wanda a nan masallacin muke sallah tare da su, wai suke tambaya ta, suke rubuto min wai a faɗa musu hadisi wanda aka ce duk wanda ya zagi annabi a kashe shi. Dan Allah, wanda ya faɗi wannan arne ne ko ba arne ba ne? Kuma muna sallah tare da shi a masallacin nan wanda yake mana tambaya. Ba fa inda ba musulmi ba, a masallacin nan muke tare da su ba. Saboda waccan maganar da ne da wani ya zagi annabi a nan masallacin, ba zan nuna su ba. Amma abin da yasa ba zan nuna su ba, wallahi na san in na nuna su ko za a samu matsala, amma ba zan taba nuna su ba, ba ran da zan nuna su. Amma tunda Suna zuwa ko su tsaya a ciki, don ba sa yawan shigowa waje, ciki suke tsayawa. Kuma na san su, kun san su kuma. Sai in an tada sallah sai su yi sallah a ciki, amma waje suke tsayawa. To zan daga musu ga wannan littafin. Littafi ne na Ibn Taymiyyah, gashi nan. Sarimul Maslul ala Shatamir Rasul. Littafi ne aka rubuta shi, zararren takobi kan wanda ya zagi annabi. Ayoyi ne da hadisai waɗanda suke nuna duk wanda ya zagi annabi hukuncin kisa ne kawai, yanka shi na gashi a cikin nan. Idan suna ganin abin da nake faɗa duka a cikin can molanka nake faɗa, idan a cikin su ɗaya isa, wallahi zan rufa masa asiri, na bashi dama. Idan a masallacin nan ya gani ni kadai ina ciki, ya shigo, zan buɗe masa guraren hadisan, ga su a cikin nan gurin. A nan ya zo ya buɗe ni da shi, ko kuma bari an bashi page a cikin wannan littafin, gashi ina ɗagawa. Ya buɗe shafi na 69, a ciki zai gani inda aka yi bayani kan hukuncin wanda ya zagi annabi kuma da sahabbai. Mutum zai gani wannan shafi na 69. Amma dan musulmi kuma har wanda yake wannan rubuto mun wannan zagin, yake rubuto mun wannan challenge din fa, wai shi ma a social media har yana kafa bidiyo, shi ma yana wa'azi. Shi ya ce mun ina isan ka masa hadisin wai cewa wanda ya zagi annabi hukuncin kisa ne. To ga littafi na daga, gashi, duk wanda yake gashi a ganshi, Sarimul Maslul ala Shatamin Rasul. An gane ai. Saboda haka to kaga baka jira irin waɗannan. To waɗannan fa su ne musulman fa, wasu a cikin su, wasu a cikin mu. A lokacin da shi wancan postan ya zagi annabi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ana sani an ƙyale shi. Kuma wannan faston wallahi yana da alaka da ƙungiyar CAN. Na faɗa kai tsaye, in suna ganin na musu sharri, in sun isa, duk abin da suka ga damar yi su yi, duk abin da za su yi in sun isa. Wannan mutumin idan CAN ba sa so ya zagi annabi, daga yau ba zai ƙara ba. Dan uwansu ne ba, sun san inda yake. Da Allah mu musulmai a yau, a ce mutum ba dan ta'adda ba ne ya shiga daji ya gudu, a ce mutum a cikin me yake. Akwai abubuwan da suka dinga faruwa tsakanina da waɗansu mutane, waɗansu malamai ne ma muka dinga rigima a 'yan kwanakin nan, wanda yake a social media zai gani. Akwai cikin manya-manyan malamai, ba zan kawo sunan ko ɗaya ba, manya a Najeriya fa, tun da sun yi shuhura wajen an san su, in rigima ce ba kowa ne sa'an su ba, manyan malamai ba wai a Najeriya. A cikin su akwai waɗanda kai tsaye suka kira ni a waya suka ce mun wannan rigimar kar su ƙara ji. Na ce musu kuma ba za a ƙara ba. Kun gane ai. To yadda kowanne daga cikin mu da su akwai wanda akwai kalar manyan da in sun ce kar su ƙara ji ba a yi sa ƙara yi ba. Yaya ne su wannan mutumin zai dinga fitowa yana zagin annabi, a ce ƙungiyar CAN ta yi shiru kawai ba ta ce mai komai ba? Amma kawai wannan ya sunansa Malam Sani Yahaya Jingir, dan ya ce musulun musulun, dan ya ce wai a kaddara ma ya faɗa ya ce kiristoci kafirai ne, wai suka ce wai a kamo shi. Shi yasa na ce na faɗa kiristoci kafirai ne, in ji Allah. Allah ya faɗa, wanda ya ce Allah uku ne kafiri ne, wanda ya ce Allah ɗaya, wanda ya ce Annabi Isa Allah ne, wanda Allah ya ce kafiri ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Ƙarya ne wai, amma wai wallahi za a yi yaƙi, za a tada hankali. Mu ne za ka dinga gaya za a yi yaƙi? Mu mutum ya kalli idan mu da muke da littattafan da kurin a cikin su ka ajiye na musulunci ma, mu da muke da jarumai tun a da waɗanda suka yi rubutu akan yaƙe-yaƙe, akan yaƙi. Yau ai ko Bahaushe kurin ka tsaya a matsayin kamar Bahaushe ka fi ƙarfin ai ma barazana da yaƙi. Ƙasar Hausa abin da ya sa tun da sarakunanta na maguzawa ma, waɗancan ba musulman ba, a maguzawan da da can na sarakunan ƙasar Hausa ma tun da waɗanda suka kasa haɗa kansu, tsabar yaƙi ne za suka kasa haɗa kansu, tsabar yaƙar juna. Sarkin Kano ya kai wa na can gurin, na Katsina ya kai wa na Gobir, ba ka aka ta yi ba. Tsabar bala'i na yaƙar juna ya sa sarakunan wancan lokacin na ƙasar Hausa ma suka kasa haɗa kansu. Mu ka ga mana yaƙi, mu da mun gada, ma mun ajiye addini, mu da mun gaji yaƙi. Mu da a cikin Alƙur'ani aka ce mana kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mu kaga mana yaƙi. A wani gurin Allah ya ce udhina lil ladina yuqatilunakum bi annahum zulimu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilza. Wa akwai wanda ya isa mana wani gangan? To saboda haka sai na fahimci cewa idan waɗansu daga cikin waɗanda sun yadda za su yi musulun musulun cikin malamai suka zo suna faɗa, to su kuma waɗancan waɗanda ƙarya suke yi, sai su kuma su zo su dinga zagin musulunci, su zagi musulmai. Kun san ajandar? Ni abin da na fahimta, sai musulmai su ce to ma sai mun yi musulun musulun din, kun ga an kora ku. Hala haka ne ko ba haka ba? Da kun je kun dangwala kuma. Ni na faɗa, na yi magana shekaran jiya, na ce ni musulun musulun ticket akwai ɓangaren da Ni ba 100% bane ban yarda da su. Wallahi yau idan aka gyara ɓangaren matsalar tsaro, aka samu sauƙi, tattalin arziki mutanenmu suka samu sauƙi, talaucin da ake ciki, na rantse da Allah sai na kai tsaye zan zo in yi talla. Ba abin da ya dame ni. Ni duk abin da ake jin tsoron wai kar a faɗa, in an faɗa wani abu zai faru, ni ba na shakka shi. Me zai faru? Illa ya kaci kurin ƙarshe in kwanan ka ya ƙare ka mutu. Daga haka kuma akwai wani abu? Saboda haka to shi sa na ce akai hankali, akai zuciya nesa. Ku gane gadar zare ne an gama shiryawa. Saboda haka sai kun yi amfani da hankalinku, kun yi amfani da tunaninku. Kada abin da ba addini ba wani ya zo ya murɗa muku shi ya mai da shi addini. Kuma abu in addini ne, kada wani ya yi muku dabara ya murɗa shi ya mai da shi ba addini ba. Wannan ku tsaya a wannan gabar. Duk abin da ba addini ba, kar ku yadda mai da shi addini. Duk abin da addini ne kuma, kar ku yadda a murɗa shi a da shi ba addini ba. Ku tsaya a nan kawai. Ko ba haka ba? Maganar zaɓen su da za su yi, maganar takarar su, maganar Muslim Muslim ɗin su, muna nan mun zura ido, muna nan muna kallo. Idan ta gama bayyana cewa da gaske ne waɗanda ba musulmai ba sun rantse, in ana cewa Muslim Muslim ɗin nan da gaske suke, har ransu sun haɗa kai, hakan na ƙona musu rai, ba su son a faɗa, ko da gwamnatin tana cutar da mu, ko da tana mana waye waye, in ta tabbata da gaske faɗa za su yi da addini akan an yi haka, to shikenan za mu ƙara kwata musu. Wallahi za mu ƙara aika musu da saƙo irin wanda muka aika musu 2023. Amma ba ma fatan ai haka. Ba wanda muke fata, Allah subhanahu wata'ala ya fito wa da 'yan Najeriya mutum nagari, mutum na ƙwarai, shugaba wanda idan an zaɓe shi za a ce gwara da aka zaɓa. Ba ma fatan a ƙara zaɓar wanda za a ce gwara Buhari ko za a ce gwara gwamnatin Tinubu ɗin nan. Wallahi ba ma fatan ai haka. Amma dole mu dasa a ranmu mu yadda cewa akwai gaɓar da za a kai, in Allah ya alƙawari abin da ya zartar haka za a haƙura, ba yanda za ka yi. Haka ne, in Allah ya alƙawarin gwamnati a wannan Tinubu sai ya shekara 8, wallahi in za ka yi kukan jini, in za ka faɗi ka mutu, sai bayan ka mutu mun kai ka kabari, Tinubu ya ƙarasa takwas ɗinsa. To ya za ka yi? In Allah ya alƙawarin Tinubu zai takwas ba, in dai mulkin Tinubu na ƙarasa shekara 8 ɗin nan, in dai gallazawa ne, bala'i ne, tashin hankali ne kamar yadda muka gani ɗin nan, in dai haka ne, in ya zarce haka ne, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karya gwamnati. Amma in dai in mun zaɓi wani, in dai in mun zaɓi wani, ko Peter Obi, Allah ya sauwaƙe, ko ya suna ɗan ne, Atiku Abubakar ko, wallahi in dai mun zaɓi wani cikin waɗannan za mu ce gwara Tinubu, to Allah kare ba waɗannan su ma. In dai za mu ce, ba ma na fatan za a yi haka. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Saboda haka jama'a, a kiyaye, a kiyaye, a bi a hankali. Duk waɗannan waɗanda suke zagin Annabi suna waye waye, kar ku damu, ku bar mu da su, mu ne nan dare da su. Kar ku ci gaba da kasuwar ku kawai, ku ci gaba da harkar ku. Kar wani a kasuwar ka ya zo ya ruɗe ka da wata magana, ya zo ya ɗauko ka yana cewa gwara ku ƙyale su. Akwai gabar da suke so a zo, mu kuma in Allah ya yarda ba za a je wannan gabar ba, sai sun gane cewa mu musulmai na farko, mu zaman lafiya addinin mu ya koya mana. Na biyu kuma, wallahi sai mun dafa su da ruwan jikinsu, sai sun gane mu ba su annunsu ba. Wannan shine ka'ida, an gane ko? Wannan kenan. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.